أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar 18 ga watan Rajab shekara 1446 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 18 ga watan Yanayir shekara 2025 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi wa ala nabiyina afdalu salati wa atammu taslim. Ci gaba da karatun hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙarƙashin wannan littafi na al'imamun Nawawi da ake ce ma Riyadu Salihin min kalami Sayyidil Mursalin. Muna za mu tashi shafi na 205, hadisi na 607, a ƙarƙashin babin tawadu'u da kuma ƙasƙantar da fuka-fukanka ga muminai, shine babu tawadu'i wa khafdil janahi lil mu'minin, babun da ke karantar da ƙasƙantar da kai da kuma ƙasƙantar da wato sasanninka ko hannuwanka ga 'yan uwanka muminai. Wannan babi yana karantar da mu tawadu'i, yana kuma hana ɗagawa. To ga abin da al'imamun Nawawi ya ci gaba da cewa: قال الإمام النووي رحمه الله ونفعنا الله بعلمه: وعن أبي رفاعة تميم بن أسيد رضي الله عنه قال: انتهيت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يخطب. Daga Abu Rifa'a, shine Tamim ɗan Usaid, Allah maɗaukakin sarki ya yarda da shi, ya ce: na tike zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alhalin yana yin huɗuba. Faƙultu: ya Rasulallah, sai na ce, ya manzan Allah, rajulun gharibun, mutum ne baƙo, ja'a yas'alu an dinihi, ya zo ne yana tambaya game da addinin shi, la yadri ma dinuhu, bai san menene addinin shi ba. Fa aqbala alayya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sai ya bar abin da yake yi ya fuskanto ni, wa taraka khutbatahu, ya bar huduban da yake yi, hatta intaha ilayya, har ya tike zuwa gare ni. Fa utiya bi kursiyin, aka zo mishi da kujera, fa qada alaihi, ya zauna akan kujeran, wa ja'ala yu'allimuni mimma 'allamahu Allah, ya fara koyar da ni daga abin da Allah madaukakin sarki ya koyar da shi. Thumma ata khutbatahu, sannan ya ci ya tafi wurin hudubar shi, fa atamma akhiraha, ya cika ƙarshen huduban. Wannan hadisin rawahu Muslim, al-Imam Muslim ya ruwaici wannan hadisin. Kaga wannan hadisin yana karantar da mu idan da za a kawo wani mutum da bai san addini bai, yana so da ya san addini, to kada a mai shamaki da liman ko mai liman ke yi, in dai ba sallah aka tada ba. In dai liman yana huɗuba ne, sai a kawo shi wurin liman, sai liman ya bar huɗuban ya sauko ya karanta mai addini, ga rukunan musulunci, ga rukunan imani, ga yanda za a yi wanka, ga yanda za a yi sallah, ya nuna mai, sannan ya zo ya ci gaba da huɗuba. Amma ba ya ce kai baka iya haƙuri sai na sauko. Malamai ma can aka ce duk wanda ya haka to ya sauka daga kan limancin kenan, shikenan an sauke shi. Wani ya zo zai musulunta, rayuwa na hannun Allah ba a hannunka ba, ka ce za ka yi jinkiri. To duk wanda ya haka dama ya sauka kan limanci kenan, an sauke shi. Ka ce wai za ka ci gaba da huɗu ba, ka ƙyale wanda ya zo zai karɓi addinin Allah, wannan ai bai cancanta da ya zama liman ba, ba karatu kenan. Kaga dole wannan da a sauke shi dan bai cancanta da ya zama liman ba. Allah madaukin sarki ya kare. To shi yasa lalle ne duk wanda ya taho yana son zai musulunta, kada a mai shamaki da liman wai dan cewa muna huɗu ba. A'a, a shigo da shi, a ƙetaro, a shigo har inda liman yake. Tun dama liman in ya ga cewa kuna ta tsallakowa, kuna ƙoƙarin tahowa, zai iya tambaya lafiya. Kagan agaya mai aiga dalili da ce a taho, a taho a ƙarasu.
Sai ya bar huɗubar da yake yi, a yi mai bayani har ya gane. In ya gane, sannan a ci gaba da huɗuba, domin shigan shi musulunci ya fi huɗubar muhimmanci. Mun gane ai ko? Ya samu wannan ƙaruwan mu same ta ya fi huɗubar da za a yi muhimmanci. Shi yasa dole a aje huɗuban a fuskanci shi tukuna. Na'am, alaikum salam.
Misali, liman na ba misali ba a magana. Yanzu misali mutum ya tsallako, misali yana wani lokacin da liman ya tambaya cewa me ke faruwa, da ya gana tsallako ne yankin yana yawa kila ba wani ne zai musulunta ba. Wani abu ne ya saka damuwa game da kai magana, misali liman ya magana aka ansa mishi, to ya jama'a suke nan game da illar da ake samu game da magana?
A'a, dama ai wannan dai bari dai mun sallah sai ma bari mun karasa karatu sai mu fuskanci wannan insha Allah. Sai hadisi na 608 ya ce wa an Anas radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam kana idza akala ta'aman. Daga Anas, Allah ya ƙara mishi yarda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance idan ya ci abinci, la'iqa asabi'ahu thalath, yana siɗe yatsun shi uku. Manzon Allah yana cin abinci ne da waɗannan yatsun su uku, ko yana cin abinci ne ba da duka hannun yake da muka ya ci ba, a'a, waɗannan yatsun su uku yake ɗiba sai ya ci. Mun gane ko? To idan ya gama kuma sai ya siɗe waɗannan yatsun uku. Mun gane ai ko? Kaga cin abinci mai aji kenan ko? Duk da dai wannan Hausan yara ce kukan ji sukan yi ko? Cin abinci mai aji kenan, inda ba za a ga mutum yana cin abinci farfar farfar haka kamar mai yunwa ba. A'a, cin abinci cikin natsuwa. Mun gane ko? Kala ya ce wa kala ya ce idza saqatat luqmatu ahadikum, manzon Allah ya ce idan loman ɗayan ku ta faɗi ƙasa, falyumit anha al'adha, abin da ta ɗan faro ko abin da wannan loman ta ɗauko ko ya shafe ta na ƙazanta ko datti ko ma dai menene wanda ta da ta faɗi ya ta shafe shi ya shafe ta, to ku kawar da shi. Mun gane ko? Ku kawar da shi ko ya kawar da shi. Wal ya'kulha, sannan ya ci. Kada idan kana cin abincin ya faɗi ƙasa ka ce shikenan ka bari. To idan ka bari, shedan ne zai ci. In kuma shedan ya ci ya samu ƙarfi, to kai ba za ka huta ba. Wala ya da'a lishaitan, kada ya batta ga shedan. Kana cin abinci sai abincin ya faɗi ƙasa, to ka sunkuya ka ɗauka ka share sai ka ci, kakka ban ma shedan. Mun gane ai ko? Wa amara, kuma manzon Allah ya yi umarni an tuslatal qas'atu, da cewa a siɗe akushi. Manzon Allah ya yi umarni a siɗe akushi, ma'ana a siɗa kwano. Bayan ka gama cin abinci ka siɗa kwanon. Ba wai na wanda za ga cewa idan mutum ya je wai zai ci abinci ba, wai yanzu shi akwai wani salo na cin abinci da ake, ina jin da a wurin 'yan Najeriya ne wannan salon yake ko, musamman an je manya-manyan restaurant ɗin nan, to wai ba ka ci ka cinye duka, sai ka ci ka rage wanda za a zubar. To kaga wannan ba musulunci ba ne, ba koyarwar musulunci ba ne ba wannan. Wani ma yake bani labari, ya ce wasu 'yan mata su biyu a Germany, sai wasu 'yan Najeriya suka yi odan abinci, aka kawo abincin da yawa, suka ci kaɗan, sauran suka bari ba su ci ba. Sai wayannan 'yan mata suka zo suka same su: "Me yasa za ku ɓannatar mana da abincin ƙasa? Wannan dukiyar ƙasar mu ne ci ɓannata mu." Suka ce: "A kuɗin mu ne muka samu kasa." Suka ce: "In kuna takama da kuɗin ku ne, yanzu wannan abincin babu wanda zai ci saboda ku kun ci, ya zama waste kenan, za a je a zubar. Amma da kun ci iya cikin ku, sauran ma wani ya zo da ya ci." Kalla abin mamaki, abin da suka faɗi musu kenan. Yanzu nan ya zama waste ai, saboda babu wanda zai zo ya ci, zuwa za a zubar, mu kuma kun ɓannata mana da dukiya. Challenging ɗinsu da suka yi kenan. To shi sa wannan karantarwar musulunci ba a da ɓanna abinci ba. Ga abin da ma manzon Allah ya ce fa innakum la tadrun, domin ba ku da sani, fi ayi ta'amikumul baraka, a wani abincin naku ne albarka take ciki, a farkon ne, a tsakiya ne, ko a ƙarshen ne? To shi yasa in ka tashi ci ka sa daidai cinka, in ka cinye kana da buƙatan ƙari sai ka ƙaru. Ya kamata ma mutum ma da ganin ma kai kanka ma Abincin da kaga misali ya kamata a ce mutum ya zama yana da control mai kyau, ya san cewa in yana jin yunwa to daidai abu kaza. Kamar yanzu ni na riga ni yanzu game da tuwo, idan ina jin yunwa malmala biyu nake ci. In ko zan yi topping ne, malmala ɗaya ya isa. Ina ganin abin da zan ci, ina gani ana zuba shi, to na san wannan zan ci, kuma na ci ba zan buƙaci ƙari ba. Kuma in na ci abinci har in zan ƙara, to ba zai tafi waste ba, sai na tabbatar da na cinye. To ya kamata kai kanka wannan tsarin. Hatta ruwa, hatta ruwa kada ya zama waste. Shi ma za a ga cewa yana daga cikin abun nan. Ko da ruwa ne in ka sha, wani ba zai zo ya sha ragowa ba a roba. To ka tabbatar da cewa in za ka iya shan ta babban roba, ka ɗau babban roba. In ba ka iya shan babban roba, ka ɗau ƙarama. Ko kuma in ka ɗau babban baka shanye ba, to ka tafi da kayanka dan kada ya zama waste. Zama muna ganewa ko? Yawa, musulunci bai da ɓanna ba. Wannan hadisin rawahu Muslim, al-Imam Muslim ya ruwaice shi. Kun ga shi yasa sai zo mana da wannan abinci dan an nuna mana karantarwan yanda mu za mu ci abinci mu zama masu tawazu'u. Yace wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wa sallam qal, daga Abu Hurairah Allah ya yarda shi, daga Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: ma ba'atha Allahu nabiyan, Allah bai taba aiko wani annabi ba, illa ra'al ghanam, sai wannan manzan da Allah ya aiko yayi kiwon tumaki. Duk annabin da kaga Allah ya aiko, to sai da ya kiwon tumaki, dan ya nuna cewa shi ba komai yake ba a gaban Allah, dan a nuna mai cewa to kai ɗin nan da Allah ya zaɓa, to ka sani fa ƙasƙantacce ne kai a gaban Allah. Babu ɗagawa a tsakaninka da Allah, kuma babu ɗagawa a tsakaninka da mutane. Mun gane ai ko? Wannan shine tarbiyyar da Allah ke ma manzanni. To shi yasa duk manzo sai da ya kiwon tumaki, kuma duk wanda ya yi kiwon tumaki zai zama mai haƙuri, dan babu ɓatattu a cikin dabbobi irin tumaki. To duk wanda ko ya kiwon su zai ko iya kiwon mutane. Qala ashabuhu: wa ant? Sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama suka ce: hadda kai ya Rasulullahi? Fa qala, manzon Allah ya ce: na'am, hadda ni. Kuntu ar'aha ala qararita li ahli Makka, na kasance ina kiwon wato tumaki akan wata jinga da aka samun daga mutanen Makka. Wannan hadisin rawahul Bukhari, al-Imam al-Bukhari rawaito wannan hadisin. Wa anhu anin nabi sallallahu alaihi wa sallam qal, daga dai Abu Huraira, daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce: law du'itu ila qura'in, idan da an kira ni, ma'ana da an mun gayyata ta in zo in ci abinci zuwa ga abin da ake ce ma kura'in, wato ƙauri, shine kawariwa ake ce musu da plural ɗinsu ko kawariya, ma'ana irin kaman kafar sa ko kafan awaki, irin kafa ɗinan da aka daddatsa, wanda an san kawai ɗan naman da za a ci kaɗan ne, duk sauran ƙashi ne, sai dai a tsotse a yar, tunda ba ƙashi ne mai taunuwa ba. Ya ce to da an kira ni zuwa ga wannan abin da aka shirya, manzon Allah yake cewa, au zira'in, ko aka kira ni zuwa ga abin da aka yi shirya abinci da shi, wato kenan kaman hannun akuya, tsintsiyar hannun akuya, ya ce la'ajabtu, da na amsa wannan kiran. Walau uhdiya ilayya zira'un, inda za a bani kyautan wato cinya, cinyan nan ta gaba ma ita ce ai zira ɗin ko cinyar gaba, kun san ba kaman cinyar baya ba ko, da za a ban kyautan cinyan gaba, au kura, ko a ban ma kyautar kafa, la qabiltu, da na karɓa. Mun gane ko? Annabi sallallahu alaihi wasallama baya cin sadaka, dan sadaka dattin mutane ce. Annabi sallallahu alaihi wasallama har ya zo duniya ya koma bai taɓa roƙon kowa ba, bai roƙo. Amma in ka ɗauka ka bashi zai karɓa, ƙarami ko babba. In ka ɗauka ka bashi a matsayin kyauta zai karɓa ya ci, amma banda zakka, banda sadaka. Mun fahimta ai ko? Yawa, in ka bashi zai karɓa. Shi yasa yake cewa in aka ban ƙarami da babba kenan zan karɓa.
Kuma in manzon Allah ya karɓa, ba shi kaɗai yake cinyewa ya siɗe shi kaɗai ba. Mun ji da yanda ma yake yi, sai Allah ma maɗaukakin sarki yake sa albarka ta mu'jiza Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda kowa da kowa yakan zo da a ci da shi. Wannan hadisin rawahul Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisin. Wa an Anas radiyallahu anhu annahu qala, daga Anas Allah ya da shi ya ce, kanat naqatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam al-adba'u la tusbaqu. Yace wato taguwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta kasance ba a tsere mata. Mun gane ai ko? Sunan taguwan ce al'adba. Ita wannan taguwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ta kasance ba a tsere mata. Duk sanda aka yi yan tsere da ita, to ita ce ke wucewa gaba. Aula takadu tusbaqu, kai ko kusa da ita ba a yowa. Ana gwada tsere da ita, to ita gaba kawai take yi, ko ma meye sai dai biyo bayanta. Wannan da haka kowa ya sani. Faja'a arabiyun ala qu'udillah, sai ga wani ba ƙauye ya zo akan wata 'yan raƙuma, akan wata 'yar taguwa wacce take matashiya. Mun gane ko? Fasabaqaha, aka yi tsere da wannan ba ƙauye da yake kan wannan 'yar taguwa matashiya da kuma wannan taguwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, aka yi tsere, sai wannan ba ƙauye taguwar shi ta tserewa taguwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana koda domin wannan kasan hawa kan dabba, shi kan shi hawa doki da hawa raƙumi, idan mutum ya hau jikin shi wani nau'i ne na exercise su kansu ko? To saboda haka kuma misali wani nau'i ne na kaman neman ƙwarewa ta wajen yin yaƙi, ko neman ƙwarewa ta wajen yaya za ka iya riskan 'yan uwanka a lokacin da abokan gaba suka tasa ka, ko ya za ka iya taso kan abokan gaba ka je ka taso kansu. Duk kaga abu ne da ake horaswa. To shi yasa sun kasance sukan yi kamar rehearsal na yin fada da makami ko yin yan tsere. To ko da aka yi wannan yan tsere, wani na kan taguwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, shi kuma wannan ba ƙauye yana kan wannan matashiyar taguwa, sai ta tsere ma ainihin wannan taguwa ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa shaqqa dhalika ala almuslimina hatta arafahu. Hakan sai ya zamanto abu mai tsanani, ya tsananta, ya wuyata ga su musulmi sabon Annabi, har manzan Allah ya san haka daga gare su. Faƙala, sai manzan Allah ya ce, haƙƙun ala Allah, tabbas ne ga Allah, Allah yartafi a shay'un min duniya, cewa babu wani abu da zai ɗaukaka a nan duniya illa wa da'ahu, sai Allah ya sauke shi ƙasa. Duk abin da kaga yayi sama, to sai ya faɗo ƙasa. Amerika sai ta faɗo ƙasa, ko dai muna raye ko ba mu raye, sai ta zo bata isa ta sa a yi a yi ba, sai ta zo bata isa ta tsoma baki akan siyasan ƙasashe ba, sai ta zama irrelevant, sai ta zama ƙasa ba mai cikakken iko ba, ko dai muna raye ko ba mu raye. Domin mai duniya ce, duk abin da ya yi sama a duniya sai Allah Maɗaukakin sarki ya sako da shi ƙasa. Haka ka'ida ce ta Allah. Mun fahimta ko? To abin da manzon Allah ya faɗi ma wa'annan sabon kenan, sai hankalinsu ya kwanta. Wannan hadisin rawahul Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya ruwaici wannan hadisin. Babi na 72 ya ce, babu tahrimil kibri wal i'jab. Wannan babi yana karantar da mu haramcin girman kai, cewa girman kai haramun ne da kuma mamakin kai. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, tilka darul akhirah, wannan ne gidan lahira, naj'aluha, da za mu sanya wannan gidan lahira, lillazina yuriduna uluwan fil ardi, ga wa'annan da suke son ɗaukaka a nan doron ƙasa, wala fasada. Lillazina kai la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Tilka darul akhirah, wannan kenan gidan lahira kenan. Naj'aluha, muna sanya wannan gidan lahiran ne a matsayin Baiwa lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi, ga wa'annan da ba sa nufin ɗaukaka a nan doron ƙasa, ma'ana ba su nufin ɗagawa a nan doron ƙasa, wala fasada, ba kuma da ba su da nufi na ɓanna. Wal aqibatu, kullun ƙarshen kyakkyawan ƙarshe, kullun kyakkyawan ƙarshe, lil muttaqina, na tabbata ne ga masu tsoron Allah. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, wala tamshi fil ardi maraha, kada ka saki idan kana tafiya a nan doron ƙasa ka dinga tafiya kana mai ɗagawa, kana mai girman kai. Innaka lan takhriqa al arda, domin kai baka iya huda ƙasa, walan tablugha al jibala tula, kuma ba za ka taɓa kai dutse tsawo ba. To na me za ka dinga ɗagawa da girman kai da toroko? Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, wala tusa'ir khaddaka linnas, kada ka dinga kautar da wato kuncin ka ga mutane dan saboda girman kai, kana yada musu da fuska, kana kauda musu da kai. Wala tamshi fil ardi maraha, kada kuma ka dinga yin tafiya a nan doron ƙasa kana mai ɗagawa, mai girman kai. Inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, Allah baya son dukkan mai takama kuma mai alfahari. Wa ma'ana tusair khaddaka linnas ay tumiluhu, ka dinga karkatar da kundukukinka, wa tu'ridu bihi a nan nas, kuma ka dinga bijire wa mutane da shi, takabburan alaihim, dan girman kai a gare su. Wal marahu shine at-tabakhturu, at-tabakhturu shine takama. Wa qala ta'ala, madaukakin sarki ya ce, inna Qaruna, lalle shi Qaruna, kana min qaumi Musa, ya kasance daga cikin jama'ar Annabi Musa, banu Isra'ila. Fa bagha alaihim, sai ya ƙetare iyaka kansu, ya zalunce su. Wa atainahu min al-kunuz, min bashi daga cikin wato taskar dukiya, ma inna mafatihahu, na abunda mabudan wannan taskar dukiyan, latanu'u, takan yi nauyi, bil usbati, ga taron jama'a da yawa. Wannan wato mabudin abu ne mai nauyi wanda yake musu nauyi, taron jama'an kuma ulil quwwati, ma'abuta ƙarfi. Wato mabuɗin kanshi abin wahala ne wurin ɗagawa a gare su ta yayin da suke son su buɗe dukiyan in an musu umarni. Idh qala lahu qaumuhu, a lokacin da jama'a shi suka ce mishi, la tafrah, kada ka dinga alfahari, inna Allah la yuhibbul farihin, Allah baya son masu alfahari. Qala, sai ce, inna ma utituhu ala ilmin indi, abin da ku ga an bani na dukiya, ai ba baiwa ce ta Allah ba, cancanta ce ta sa aka bani, saboda ilimina da ƙwarewa ta ta wajen kasuwanci, da haɗawa da ƙullawa da warwarewa da nake yi, da sanin yadda za a yi a ci riba, da sanin yadda za a murza abu ya zama dukiya. Shine ai ba wai za a mu wani magana a wani haɗa ni da Allah ba, wannan ba wai baiwa ce Allah ya mun ba, ƙwarewa ta ce ta sa na tara dukiyan. Wanda ma duk ke so ya samu dukiya ya zo, zan nuna mai yadda ƙwarewar take yi wannan alfaharin. Mun gane ai ko? Shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce, a'a, ashe bai ga cewa waɗanda suka gabace shi da suka yi ɗagawa ga abin da ya same su ba? Mun gane ko? To da ko magana ta to Allah ya ce, fa khasafna bihi wa bidarihi al-arda, shi da gidan shi duk sai muka kisfe su a cikin ƙasa. Ma'ana shi azabar shi tun daga wancan lokacin har zuwa yanzu, azabar shi yana nan yana sinkin a cikin ƙasa, yana nan yana ta tafiya har sai ya kai can ƙarshen ƙasa kenan, tun daga wannan lokacin har zuwa yanzu. Ko dai Annabi Isa daga haihuwar shi yanzu muna shekara 2025 ko? To ballantana a koma zuwa Annabi Musa. Mun gane ai ko? To wannan abin da aka yi mishi kenan, ya zamanto kuma babu wanda zai taimake shi, kowa ya ba da kowa shi kenan. Dama sanda mutuwa ta taho mutum, akwai mai iya taimakon shi? Ai ba mai iya taimako. Mu ne musulmi kawai ke iya taimako na a tattaro ka a ce ka komo zuwa ga Allah, la ilaha illa ka tabbata kan kalmar tauhidi. Ko kun taba ganin wanda mutuwa ya zo aka ce, "Alhaji, ya muka ga kana ta fufuka ne, muka ga duk abu ido yana ta juya, ga dukiya nan fa an ce wannan, an ce yanzu an yi signing check fa, yanzu yanzu ma an ce ko yanzu za a biya ka sa zuwa ƙarfe kaza za ga alert zai bayyana." Kaga kana ga za a faɗi ma mutum wannan? Ai shi yanzu ba yi cikin wannan lissafin, kuma kana faɗi ma zai ce wannan dama makiyina ne, ba masoyina ba ne ba.
Ko a ce ai wannan duk wani payment naka, ai kayanka sun iso, suna can an kara a bakin teku ko abun nan, ya zo yana kan gargarar mutuwa. A babu wannan maganan, sai dai la ilaha illallah. Mun fahimta ai ko? Yawwa, to kaga kenan mu ne kadai muke da taimako in mutuwa ta taho, shi ma kuma taimakon na mu taimake shi ya karasa lahira lafiya ne. Amma babu yadda za a yi mutuwa ta taho ka ga wani ya zo ya taimake ka, ba wanda zai iya taimakon ka, idan ya sa maka ido ka karasa. Wannan aikin Allah kenan. Kuma Allah ya ce kul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum, wanda ke karɓar rayukan kuɗin mala'ikan mutuwa ne da aka wakilta shi ya je ya ɗauki rai. A ƙarƙashin ƙasa kake zai shiga wurin, kuma ba za a ga ta hanyar da ya bi ba, amma za a ga alaman ya zo don za a ga baka da rai. A cikin duk inda kake, a cikin taro kake, ba zai taɓa kowa ba, kai kaɗai zai zo wurinka. Kai ɗin nan da naka ya zo kanka zai zo ya yi ya gama. Dogarin ka kuma ma bai san, bai isa da ya san abin ba, yana kallon ka kana magagi, a hakan zai yi har a ƙarasa. Shi yasa Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu tafi a nasara. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، daga Abdullahi dan Mas'ud Allah ya rada shi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibrin. Manzon Allah ya ce wanda duk a zuciyar shi akwai gwargwadon nauyin zarra na girman kai, to ba zai shiga aljanna ba. Duk mutumin da yake mai girman kai, me ake ce ma girman kai ne? Shine batarul haqq. Mun gane ko? Wa ghamtun nas, malam ma ya fassara a nan. Wato gaskiya ga ta tazo kirkiri, mutum ya butulce mata ya kuma gimtse wa mutane. To duk wanda a cikin zuciyar shiga wani abu da ake a ce gafa abin da Allah ya ce, yana jin yana ɗagawa, don me za a gaya mai magana Allah, ko don me za a gaya mai manzan Allah ya ce, an san ko shi waye, kun san ko menene matsayina, za ku ce za ku min gyara cewa abin da nake bai da kyau. To wannan girman kan da mutum ke da shi, ko yaya yake a zuciyar shi, ko da iya gwargwadon nauyin zarra yake, mutum ba zai shiga aljanna ba in dai ya sami wannan mummunar siffa. Allah ka kare mu, Allah ka tsare mu. Shine mutum ga gaskiya za a faɗi mishi ya ƙi, ya ce bai buƙatar ta, ba zai bi ta ba kuma. Allah ka kare mu. Faƙala rajulun, sai wani mutum ya ce wa manzan Allah lokacin da ya ji haka, domin wannan magana ce mai ban tsoro, ya ce innar rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasanan wa na'luhu hasanan. Ya rasulullahi, amma mutum yakan so a ce rigar shi ta zama mai kyau, takalmin shi ma ya zama mai kyau. Qala, sai manzan Allah ya ce mishi inna Allah jamilun yuhibbul jamal. Allah kyakkyawa ne kuma yana son kyau. Saboda haka ka kwantar da hankalinka, ba tsafta ake nufi ba, ba sa kaya masu tsada ake nufi ba, ko sa takalmi mai tsada ba shi ake nufi ba. In Allah ya hore ma, ka sai mai tsada. In Allah ya hore ma hularka da gilashin idonka da takalminka da kayan sawanka da motar shiga da gidan shiga, duk kai masu tsada in Allah ya hore maka. Abinci ka ci mai kyau duk in Allah ya hore maka na halal. In gane ko? Ba shi ake nufi ba. Mun gane ai ko? Qala, sai ne manzon Allah ya ce alkibru, girman kai, batarul haqq, mujire ma gaskiya. Ga gaskiya ta zo, mutum saboda ɗagawa da jiji da kai ya tunkuɗe ta. Wa ghamtun nas, kuma gimtsewa mutane. Ana cewa saurara ka je, yana gimtsewa, yana toroko, shi ya wuce da ji. Wannan shi yake nufi da girman kai. Allah maɗaukakin sarki ya kare mu. Wannan hadisin rawahu Muslim, Muslim ya ruwaici wannan hadisin. Al-Imam an-Nawawi ya ce batarul haqqi innan, ya ce daf'uhu, tunkuɗa gaskiya, wa radduhu, koko ita gaskiyan a mayar da ita alaƙa ilihi, ga wanda ya faɗi gaskiyan, ka ce ga kayan ka nan ba ma buƙata. Girman kai kenan, Allah ka kare mu. Wa ghamtun nasi, gimtsewa mutane kuma ya ce ihtiqaruhum, wulakantar su. وعن سلمة بن الأكوع رضي الله عنه أن رجلا أكل عند رسول الله صلى الله عليه وسلم بشماله. Daga Salamatu ibn al-Akwa, Allah yarda da shi, Ya ce wani mutum ya ci abinci wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, amma da hannun hagu, bayan yana da hannun shi biyu, amma kuma sai ya ci abinci da hannun hagu, wal iyadu billahi. Faƙala, sai manzan Allah ya ce mishi: "Kul bi yaminik", ka ci da dama ne. Ƙala, sai mutum ya ce: "La astati", ba zan iya ba. Kaga izgilanci kenan. Ƙala, sai manzan Allah ya ce: "Lastata'tu", ba za ku ka iya ba, ba za ka ƙara cin abinci da hannun dama tun maga da ka faɗi kenan. Ma mana'ahu illa al-kibru, babu abin da ya hana shi da ya karɓi shawarar manzan Allah, ya karɓi koyarwar manzan Allah da umarnin manzan Allah na cewa ya ci da dama, sai girman kai. Ni za a ce wani sai an gaya min hannun da zan ci abinci da shi? Ya faɗi ya manzan Allah wannan magana mai muni cewa ba zan iya ba, kaga girman kai ne. Ƙala, shi wannan Salama ya ce, fama rafa'aha ila fihi, wallahi shikenan sai ta zama kambali, bai ƙara iya ɗaga ta zuwa ga bakin shi ba, shikenan hannun ya zama a haka. Manzan Allah ya wuce abin wasa. Shi yasa in ka ji abu an ce daga manzan Allah, to kasancewa nan ba wurin wasa ba ne ba. Duk wani kwatance na duniya kakka kawo manzan Allah ciki. Idan ana magana na ana so a yi ne ko an ce a bari, to shine sai ka kawo manzan Allah dan shine abun koyi. Amma duk wani abu da ake na harkar duniya, kaka saki ka shigo da manzan Allah, dan ba abun wasa ba ne ba. Mun fahimta ai ko? Shi yasa manzan Allah yake faɗi mutane da suke ɗaga kai kafin liman ya ɗaga, ce ba su jin tsoron Allah ya mai da kankan jaki. Mun fahimta ko? Shi fa Allah in ka bi shi baka bi manzan Allah ba, Allah baya son bin. In haka kana son Allah ya yarda ka bi shi, to sai ka bi manzan Allah. Idan ka bi manzan Allah, to ka bi Allah, Allah sai ya yarda da kai. Amma in ka ce a'a, ni dai na yarda da Allah ko ina son Allah, amma manzan Allah wannan akai kasuwa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, shikenan mutum ya kashe kanshi. To shi yasa manzan Allah ya wuce wasa. Allah ya kare mu. To wannan abin da ya same shi kenan, shikenan wannan hannu ya shanye, hannu ya bushe, ya zama mara amfani, bai iya daga, sai dai ya wanke kashi, ya wanke fitsari, ya kuma ya damiki abin da zai ci. A haka ya ta yi har ya mutu. Allah ya tsare mu da tsarewar shi. To shi yasa aka ce manzon Allah ya faɗi, to ka kiyaye. Wata mata ce sai nake karantarwa, na ce ku kiyaye idan dare ya yi ku dinga barin kwanuka a buɗe, abinda za ku ci abinci ku rufe, ruwa ku rufe shi, a bayi ne ko a ina ne, in dai ana buƙatar shi za a yi amfani da shi, a rufe. Sai ta ce to ai kai baka sani ba, ashe abin haka yake. Na ce manzon Allah ya ce shi annoba takan sauka. Mun gane ko? In dare yayi annoba takan sauka a shekara, to ba za ka san a wani dare ne ba. Kuma shaidanu sukan zo su taɓa ruwan. Duk abin da ke buɗe in dare yayi shaidanu na shigan shi, suna shiga ciki suna taɓawa. Shi sai ce ya taɓa faruwa wani lokaci ana zafi mai tsanani, ta ce sai mahaifinmu ya bar ruwa a buɗe da nufin ruwan ya ɗan yi sanyi ya sha. Dare ya ɗan miƙa, ko da ya sha ruwan, ta ce bakin shi ya dawo nan, shi nan baki ya karkace wannan ruwan da ya sha a buɗe. Ce an daɗe kafin a samu bakin nan ya dawo. Kun ji irin yadda illa yake. Shi yasa duk abin da ka ji an ce karantarwar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, to ka riƙe shi. Ɗazun ma nake ganin wani bincike da aka ce an yi, manzon Allah ya hana cin abincin da yake mai zafi, ya ce abincin a bari zafin ya saurara tukuna sannan a ci. To sai wani bincike na likitanci aka ce wannan cin abincin, manzon Allah ya ce ku sanyaya abincin ku sai Allah ya sa mishi albarka. Sai aka ce likitoci sun yi bincike, idan aka sauke abinci da wuta ce, kamar irin yadda mutanen Chinese suke ci abinci da wuta ɗin nan, kaga ana cin shi wannan, cewa yana sa kansa. Ka gani, mu dama manzon Allah ya riga ya karantar da mu, shi yasa ba ma cin abinci irin wannan cin. Mun fahimta ai ko? Shi yasa Allah madaukin sarki ya taimake mu akan bin sunna. Wannan hadisin Muslim ya ruwaici wannan hadisin. A ƙarshen ta a gama, sai dai kawai saukin da ake da shi, abinda ake ce ma huɗuba, abinda Laraba ake ce ma huɗuba ko abinda Laraba ake ce ma huɗuba shine idan an tashi yin huɗuba a fara da alhamdulillah, ma'ana a ambaci yin godiya ga Allah, yin salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma huɗuban ta ƙunshi wato yin wa'azi.
Ta ƙunshi wa'azi kenan, inda za a karanta Qur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma bayani da za a faɗi. To huɗuba ta farko da ta biyu. Amma a lokacin da aka fara fassara, to kuma wannan an fita cikin huɗuba, kaga an riga an gama kenan, an fara fassara. Mun gane ai ko? Yawwa. To kaga a wannan ne shi yasa zaga cewa ko da mutum yana tsallaka wayan mutane, wannan a wannan lokacin ba magana, sai mu ƙyale. Sai dai dama mun sani wanda duk ya zamanto cewa ya samu tarbiyya mai kyau, wallahi ba zai ji daɗin ya zo yana ɗaga kafar shi yana tsallaka wayan mutane ba, in dai mutum ya samu tarbiyya mai kyau. Eh, ko ba huɗu ba, ko a yaushe ne, wanda ya samu tarbiyya mai kyau, a zo kawai mutane na zaune kawai ya ɗaga kafan shi ya yi gaba, ya ƙara ɗaga ya yi gaba, bai samu tarbiyya mai kyau ba. Duk wanda ya samu tarbiyya mai kyau ba zai iya yin haka ba. In ma har ya zama dole sai ya yi, to sai ya nemi izinin su, dan Allah ku taimaka ku mun izini. Kaga anan zai rage duk wani jin zafi na rai. Amma kawai mutum ya zo pap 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 yana ɗagawa, akwai matsala gaskiya tare da haka. Gane ai ko? Sai Ahmad ne ta.
Ana wani malami ne na ji yana Sai manzon Allah ya hana shan haɗa fruits guda biyu, ruwansu waje guda a sha.
Eh.
So a bayanin nashi ne shine sai ce wai shan fruit salad haramun ne, amma shan Five Alive ɗin nan ma haramun ne. Sabili da wai an haɗa fruit daban-daban an niƙa an sha.
Shi ke faɗi.
Daban-daban an haɗa an ci.
Shi ke faɗi.
Lokacin da ya faɗi ne na yi abin nan, ban ɗauka ba, na ƙyale shi. Amma yanzu da ka zo kake bayani an ce in manzan Allah ya ce abu, shi ne nake son ƙarin bayani a kai.
Ta yanzu ni wannan sai na ji mu ji ta ina ya samu ko ka san tun da abu ne mutum ba zai claiming cewa ya san komai ba ko, amma sai mu ji a ina ne ya samu, mu ji nassin inda mu ji, in ji magana shi. In kana da shi ne ka turo mun in ji.
A na san shi ba, in na je wajen shi zan buga mishi waya. Zan
A'a, ai ba zan yi da yin buga waya ba. Ai yanzu idan ya faɗa sai mu ce ya gaya mana a ina aka ce, gaya mana da shafi cewa ga hadisin, ga lafazin hadisin, duk abu wannan. Ka gan ya faɗa lafazin hadisin, za mu duba mu gani haka hadisin ya tabbata ko shi fasarar shi ce.
Zan tambaye shi.
Eh.
Na san shi, zan tambaye shi.
Yawwa. Yawwa, ga gani, kaga anan ne misali in yi da yayi muka ji maganar shi, muka ji ya gudu ruwan shi, to sai mu yi bincike, sai mu zo don mu faɗa mu ce to ga yanda abu yake. Yanzu kenan a gidanka misali kenan, kaga to kaga kenan yanzu a gidanka idan ka so lemu, ka so wancan, to sai dai yau a ci ɗaya, gobe a ci ɗaya kenan. To kuma na gani misali ana faɗi, ana ba shi ne ba za ka ji ana mixed fruit ba, ana nuna cewa misali da mutum so samu ne a rana ya ci fruit daban-daban su kai biyar, kuma yana ba da gudunmawa wurin lafiya. To babu wani abu kuma guda ɗaya da musulunci ya ce a yi shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya ci karo da ilimi na zamani, ilimi na likitanci ko abun nan, babu ko guda ɗaya. Ka fahimta? Babu ko guda ɗaya. Sai dai su su faɗi maganar da take ta yi karo da ta manzan Allah, su zo su gano, su gane nashi ce take daidai, nasu suke kuskure. Amma babu wata magana za a fara ce to ai ka ji illar, ai yanzu gashi daga manzan sa aka samu, amma maganar ma ya tsiraita daga ilimi. Babu da akwai da mun shiga uku, dan da sun ta fito da su. Ka fahimta? Yawwa. To shi yasa shi hadisi duk in za a fassara ko hanyoyin aiki ne mai yawa ake bi, sai an lura da cewa to shin yaya magabata suka fassara. Yanzu kun ga gashi muna yi, ai ga Imamun Nawawi sai ya fassara abu kaza ce kaza ake nufi. To duk wannan su za a duba. Shi yasa an zubin in mutum ya faɗi magana sai mu ce to muna so mu je a ina ne ya sa mota. Kun san musamman Najeriya ko za ka yi ta jin abubuwa iri-iri. Kowane mutum ma za ka je, akwai mutane da dama ma za ka ji su ma suna da hadisansu. Hatta mai maganin basir za ka je ya ce ai ga ma hadisin da aka samu akan basir. Ko ba ku taɓa ji suna karanta hadisai ba? Eh, sai ka ji akwai mai maganin basir ne, akwai wani mutum ne. Shi yasa ka gani mun suka haɗu da mun ce to sai ka kawo mana hadisin nan yau. Ya ce ai manzan Allah ya ce a dinga kula da yin maganin basir da kuma a dinga neman maganin lafiyan ɗa namiji. A ina aka faɗa haka? Ka gaya mana hadisin. Ina manzan Allah ya ce mutum ya dinga shan magani don ya samu lafiya ta ɗa namiji? A ina aka ce? Ko ba kwajin suna faɗi? Yauwa, kaga duk ƙarya ne wannan.
Mun gane ko? Musulunci baya karantar da mutum cewa wai ya zamanto cewa kawai shi hammin shi kenan na irin wannan abun ne za gani sau da yawa. Amma in ka zo cewa da yara, wallahi har kunya za ka ji kana yi ina ake faɗi wannan. Da gwamnati tsayayya ce, tabbatacciya ce, da ta kori duk masu da wannan maganin, masu maganganun banzan nan da suke yi. Dan dai ɗaukan doka a hannu bai da kyau. Na taɓa zuwa gidan mai zan sha mai, sai wani ya zo wuri na da wasu abubuwa yana nuna mun, yana talla. Ce mana kai ba, na ce mishi ban buƙata. Ya saka cewa ma wannan magani ne na gyaran karance. Na ce amma baka da natsuwa, ni ne za ka gani kamar tallan magani? Ya ce kai ko mutuncin mutum ba za ka gani ba, ka zo kana mun tallan magani. To kaga dai irin wannan, sai na ji wato ko na ji kamar in koda mishi mari, sai na ce to ba kyau haka. Ko ba ku taba ganin ana yi ba ne ba? Wallahi sai gani, sai ga ana abin da kaga mutum kawai zo zai maka tallan magani, wani zai ma hada hoton tsiraici saboda Allah ba. Eh, a gani. Wa alaikum salam.
Kuma abin bayani Allah yana son ƙarin bayani akan girman kai.
Eh.
Bijire ma gaskiya shi dai da girman kai misali, ko kuma a aikace misali mutum na iya zuwa yana ganin kila Allah ya rufa asiri ko ta fannin ko kasance shi yana da tsaba da kila misali duka ya zo cikin mutane sai ya tura kuma jin cewa shi ya fi kowa na ɗan bambanta kanshi da sauran jama'a. Shi wannan shi ake ne ko
Eh, ai gashi anda Imam Nawawi ya fassara, ya ce ga abin da manzon Allah ya ce. Shi abin da ake ce mai shine a tunkuɗa gaskiya, ka gane ko? Ko a da gaskiya ga wanda ya faɗe ta, a ce ba a buƙata a da ita ga wanda ya faɗe ta. Sannan kuma da wulaƙanta mutane, wulaƙanta mutane, tunkuɗe gaskiya, ko in an faɗi gaskiyan ka da mai faɗin kayan shi, shine kada ake ce ma bijirewa gaskiya. Ai shine ka ji na shi fassaran kenan ai, bijirewa gaskiya da kuma misali wulaƙanta mutane shine ɗin dai. Kaga bijirewa gaskiya, wulaƙanta mutane. Tunda wulaƙanta mutane, kamar misali mutum idan ya zo wuri yana ganin shi ya wuce da ya haɗa jikin shi da mutane, ko in an yi kusa da shi ya ɓata rai, ko ya nemi ya ce tura mutum tashi a nan wurin, kaga duk dai wulaƙanta mutane. To shi ake nufi da girman kai. Amma da dan mutum ya sa kaya na tsafta ba, mutum ya sa kaya mai tsada ya yi kwalliya, ba shi yake nufi ba. Duk wannan kaga bai ciki. Mun ya sa takalmi mai tsada, nan sahabin ya faɗi takalmi mai tsada, ma'ana takalmi mai kyau da tufafi mai kyau, duk wannan bai cikin girman kai. To amma gaskiya a faɗe ta ya ƙi yadda da ita, ya tunkuɗe ta, ko ya ce baya buƙatar ta, sannan kuma ya wulaƙanta mutane, shine girman kai. Allah ya kare mu. A kira sallah.
Ba aiki.